Alhamdulillah. Zamani kashi na biyar, Firdausi Sodangi ta rubuto, yayin da daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Rarrashinta ya shiga har ya samu ta haƙura, a haka suka rabu suna begen juna, ta koma cikin gida mai gadi ya rufe. A littafi da ya gabata kashi na huɗu inda na kwana kenan. Ranar Monday ita ce ranar da Aliyu ya yi wa Abuja tsinke, ya rasa me yake ji, daɗi ko rashin daɗi. Yana jimamin barin Aisha don ya saba da ita. Ɓangare ɗaya ko zuciyar shi shaƙe take da farin ciki zai ga iyayensa, da haka ya isa gida. Kamin ya isa sai da ya tsaya a babban mall ya yi musu sayayyar abin da yake ganin za su buƙata, daga nan aka saka shi a mota, kamar an ce ya ɗago kansa suka haɗa ido. A tsaye take tana waya tana murmushi, daga ganinta ka san tana cikin hutu, shigar jikinta ne ya bayyanar da tarbiyyanta. Bugun zuciyarsa ne take tsananin buguwa lokacin da ta matso kusa da shi. Tsayuwa cak ya yi daga lokacin da ta ɗago da idon da ta kalle shi, haɗi da lalataccen murmushi mai nuna nutsuwa, wadda shi kansa ya san wannan murmushin ba nasa ba ne. Saura ƙiris ya kifa a gurin lokacin da ya ji ta ce, "Love you too, my bobo, my bobo." Numfashinsa ne ya ji yana neman ɗaukewa jin ta kira wani da bobo. Da ƙyar ya samu ya daidaita nutsuwarsa baki ɗaya. Yarinyar ta tafi da imaninsa. Wani abu ya ji a zuciyarsa game da ita. Ita kuwa cike da nutsuwa da takunta na haɗaɗɗun mata ta wuce, bata san Allah ya yi ruwan tsiransa a gun ba. Duk da cewa bata kalli gefensa ba, wucewa kawai ta yi saboda ta san zai biyo ta. Da irin kallon nan da yake mata ta san dole zai biyo ta. Aliyu ya ƙare mata kallo daga sama zuwa ƙasa, wato irin tafiyan nan ne da take yi cikin yanga, ba zai iya tantance menene a ransa game da ita ba. Ya fara taku zai nufi kanta, wata zuciya ta ce, "Kai Aliyu, me kake haka ne akan ƙanƙanuwar yarinya, ina zaka je?" Wata zuciyar ta ce, "Da Allah Aliyu ka je, ai sai an gwada akan san na ƙwarai." Ya gama yadda da wannan tunani, ya gyara rigarsa, wai shi dole babban yaro, ya nufi inda take tafiya. Sallama ya yi mata a hankali, ta ɗago idanuwanta domin ganin mai wannan sassanyen murya. Da sauri ta kauda idonta ta maida ƙasa, ta kasa haɗa ido da shi saboda ƙwarjini da ya mata da wani irin yaryum da ta ji a tsigar jikinta wadda ya tashi lokaci guda. Shi ma kallonta yake, ko ƙifta ido baya yi. A ranta ko cewa take, ko dan kaga kana da ido masu kyau da kuma kashe jikin mutum ne yasa kake kallo na haka? To ƙaryanka, ni bobo na ya wuce haka. A fili kuwa amsa masa sallamarsa ta yi kafin ta ci gaba da tafiya. Binta ya ci gaba da yi yayin da take sauri don kar ya tsaida ta saboda ba ta da lokacinsa a ganinta. Shi kuwa Binta ya ci gaba da yi sai da ta ga ƙarshe dai ya sha gabanta ne. Ƙoƙarin wucewa za ta yi, ya riƙo mayafin jikinta. Wani irin mari ta sakar masa wadda ya zo masa a bazata, a take ya dafe kuncinsa yana kallon ta ido cikin ido. Yawu ta tofa masa a fiska abu na gaba tare da faɗin, "Ɗan iska kawai, ɗan tasha mara kamun kai, ni za ka riƙe wa mayafi?" Tafiyanta ta yi ta bar shi a tsaye tamkar mutum mutumi a wannan wajen. To ni dai babu ruwana. Ya fi minti 5 a wajen ba tare da ya motsa ba, ya rasa tunanin da ya kamata ya yi a kanta. Daga ƙarshe dai sai ya koma gun motarsa ya fige ta da ƙarfi ya bar wajen. Zuciyarsa na masa wani irin yanayi tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Tun daga bakin gate ma'aikatan gidan ke masa barka da zuwa tare da nuna tsantsar farin cikinsu, domin ko ba ƙaramin alheri Aliyu yake musu ba. Hakan ya sa kowa yake ji tamkar zai lashe Aliyu, da yake mutum ne mai kyauta ko yaushe, yana da yawan kyawawan ɗabi'u wadda yake sa dole mutum ya so shi. Ya kasa ɓoye ɓacin ransa sam, don haka a dake yake. Abubuwa da dama ne suke masa yawa inda ya basar ba tare da wani abu ba. Yana yatsi na fuska tamkar wata mace. A falo ya iske amminsa tana kallon tashar Larabawa. Tana cikin fara'a ta tarbe shi, ya tsugunna har ƙasa ya gaishe ta. Tana jin daɗi ta amsa tare da tambayarsa wajen aiki. A hankali yake amsawa saboda yana jin wani yanayi tamkar baya so. Inda ta fuskanci baya son magana, don haka ta rabu da shi inda ta bar shi. Ta ɗauka gajiyar hanya ne kawai dai. Wani zuciyar kuwa na gaya mata, yau miskilancin ne ya motsa, ka je ka yi wanka, ka yi sallah, ka zo ka ci abinci ka huta. Ko Ammi na ƙoshi ne hakan, na tsaya a hanya na ci abinci. Daga haka ya fice abin shi, ta bi shi da ido. A ranar Aliyu a haka ya ƙare sauninsa, ya rasa sukuni sukuku da shi. Kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da akwai abin da ke damunsa.
Amma dai iyayen nan nasa sun sa masa ido, zuwa gobe da safe su sanar da shi dalilin kiran da suka masa. Karfe 11 saura a can ɓangaren Aisha ta farka daga bacci dalilin wani ciwon mara mugu da ya riƙe ta. Juyi take ta fara yi tun daga kan gado har sai da ya kai ga ta kai ƙasa tana kira, "Wayyo Allah, abba na, babana, umma na, yaya Abba, ku taimake ni." Jin vibrating na wayar ta ne sa ta riƙe maranta, jiki na rawa ta ɗauki wayar, a tunaninta Aliyu ne. Ganin namban Bello ne kawai da ta yi saving nashi ya sa kawai ta koma ta kwanta ta ci gaba da kukanta. Sau uku yana kira ta ki ɗauka, da ya gaji ya ƙyale ta. 11 daidai Aliyu ya kira ta, ya miƙe, ta miƙe kai da ƙyar ta ɗauki wayar, ya ta haɗiye kukanta ta ɗaga. A sanye ta gaida shi, bayan ya amsa ne kawai ya ce, "Me yake damun ki? Na ji muryar ki kamar kin yi kuka." Girgiza masa kai ta yi, hawaye ya fara zubowa, ta ce, "Babu komai, babu damuwa." "Kar ki ɓoye mini." "Babu, na san akwai abin da ke damun ki, menene matsalar ɗin? Na ji shi a jikina, I can feel it. Aisha ta bata da lafiya, na tabbatar da cewa haka ne ko?" Kuka ta sake masa, ya ruɗe yana roƙonta akan ta yi shiru, da ƙyar ta iya yin shiru ta faɗa masa cikinta da maranta ne ke ciwo. Ce, "Ciki kuma? To me kika ci?" Ganin ta ki cewa komai ne yasa ya ce, "Period ɗinki ne ya zo?" Ta girgiza masa kai alamar a'a, tamkar yana ganin ta. Jin bata ce komai ba ce, "Okay, talk to me mana, Aisha ta." Da ƙyar ta ce masa, "Ni ba ban ma ga period ɗina ba, watan da ya wuce ma ban gan shi ba, wannan wata ma ban gani ba. Tun shekaran jiya ya kamata a ce ya zo, amma gashi bai zo ba. Ina dai gani mai yiwuwa shine yanzu yake son zuwa, to shi yasa ma nake jin wannan ciwon watakila." Cikin sanyin murya ya ce, "To shikenan, kin sha magani ne?" Cikin kuka ta ce, "Ban sha ba." "To saboda me?" "Ya ƙare ne." "Babu kowa a gidan ne? Sun yi bacci." Ajiyar zuciya ya sauke, ce, "Akwai ruwan zafi a kusa da ke?" Juyawa ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo, sai da ya sake maimaitawa ta ce, "Eh, za a samu." "To ki sirka shi a baho, sai ki saka ƙafanki a ciki, kar ya yi sanyi, ki bar shi na tsawon mintuna. Kafin nan ki haɗa ruwan Lipton, kar ki sa siga, ki ci gaba da shan shi a hankali zai sauka. Za ki iya haka?" "Eh, zan jaraba." "To maza ki je ki haɗo Lipton ɗin ki dawo." Da ƙyar ta durƙushe durƙushe ta isa har kicin ta haɗa Lipton, ta dawo ɗaki ta ajiye gaban madubi, ta shiga bayi ta haɗa ruwan zafi ta sirka. Daidai lokacin wayar na nan ya fara vibrating, ta fara ɗaukar ruwan Lipton ɗin nan, sannan ta zauna a kan gadon da ruwan zafi a baho a ƙasa ta ɗaga wayar ɗin. "Kin haɗo Lipton ɗin? To ruwan zafin fa?" A hankali ta ce, "Gashi na." Ce, "To kar ki sa ƙafar ki a ciki tukunna, sai ki dinga shan Lipton ɗin nan." Ta ce, "To." Sannan ta ci gaba da sa ƙafanta a ruwan zafin a ɗan tsorace. Wani ƙara ta yi inda ya ruɗe, ya ce, "Me ya faru kuma?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Zafi." Ya yi ajiyar zuciya ce, "Ki daure a haka, ki ƙara ruwa kaɗan to na sanyi." Ta miƙe da ƙyar ta ɗebo ruwa ta ƙara da wayar a kunnenta. "Na ɗebo." Ce, "To ki zuba kaɗan don na san bai da wani zafi." "To shi kenan, kin saka? To ki riƙa shan Lipton ɗin." "To shi ma fa akwai zafi fa." "Come on, ke ki sa kafan ki, ki riƙa sipping nashi a hankali, shi zai sa cikin ke daina." A hankali kamar za ta yi kuka ta dinga ya ce yadda ya ce mata. Yana yi yana tambayar ta ko ta kusa shanyewa, har sai da ta yi rabi ta ce masa ta gaje. Ce, "To shikenan, da sauƙi aiko yanzu ni bacci nake ji." "To shikenan, ruwan kafar ki ya huce?" "A'a, da saura." "To ki jira tukunna ya ɗan huce." Babu musu kuwa ta yi a hakan ta kwanta. Sai, "To kin ce za mu yi waya, kuma yanzu kin ce bacci zaki, to an jima sai mu. To na gode." Ya katse waya. Nan fa bacci ya ɗauke ta. A cikin bacci wani amai ya turnuƙe ta. Ai da gudu ta tashi ta yi banɗaki ta kwarara amai tamkar za ta yi aman 'ya'yan hanjinta. A haka ta watsa ruwa, bayan ta gama ta fito cikin ƙarfin hali ta dawo ta kwanta, bacci ya sake ɗaukanta. Lokacin da ta farka da asuba, missed call ɗin Aliyu biyar ta gani. Nan sai ta ji babu daɗi, nan ta ji ta kira sa, amma kawai ta ce bari dai ta yi sallah tukunna. Da ƙyar ta ƙarisa saboda yadda cikinta yake ciwo, ga bala'in abin da ke damunta na ɗaci da take ji tamkar ta sha maɗaci. Baki ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi a duniyar rayuwarta. To fa, to alhamdulillah. Aliyu yana zaune Yana zaune inda gaban iyayen nan nasa sun yi magana ya fi sau nawa. Ya za a yi na maka magana fiye da sau 10 amma har yanzu baka min magana ko guda ɗaya mai daɗi ba? A daidai lokacin ne kuma na maka magana ya fi abin da ya fi. Kullum ce min kake in baka lokaci, in baka lokaci za ka fidda matar aure. Na baka lokaci, har yanzu lokacin bai yi ba ne? Cikin neman ƙarin lokaci kake yi kullum. Wannan dalili yasa to ina so ka sani na nema maka auren ‘yar amini na, abokina, amini na Alhaji Muhammad Kabir Daula. Ya baka auren diyarsa Rahama Ramlat kai Ramlat. To nan da wata 3 ina son sanar maka da cewa nan da wata 3 za a yi bikin, amma na ce a haɗa, gara a haɗa kawai da na yarinya ɗayan da za a ɗaura, wato Maryam, sai a ɗaura a ranar Asabar mai zuwan nan, ba sai lokacin ba. Don haka ba za a kai wata 3 ba. A taƙaice dai ina nufi nan da kwanaki kaɗan za a ɗaura auren naku. Fatan dai kana saurare na kuma ka fahimci abin da nake bayani, ba wai ka tsare ni da ido ba. Aliyu wadda ya mutuwar zaune, komai nasa ya tsaya cak na wucin gadi. Ido kawai ya zura wa abban nasa da mahaifiyar nasa yana kallo babu ko kiftawa. Tsawon lokaci kafin ya dawo hayyacinsa, jin amminsa na faɗin, Aliyu, ne kan ba da kai ake magana ba ne, ko baka jin mu ne? Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke, cikin rawar murya yake magana. Abba, ni fa na samu yarinyar da nake so wadda zan aura. Mun gama magana da ita, sunanta Aisha, ‘yar Yola ce, tana karatu a jami'ar Umaru Musa da ke Katsina, iyayenta suna Yola. Sai dai tana zaune ne a wurin kawunta a nan garin Katsina. Abba, ina so dama na dawo ne na yi muku zancenta a nema min aurenta. Wallahi, wallahi, wallahi tallahi Aliyu baka isa ba. Baka isa ka mai da ni ƙaramin mutum kuma mutumin banza ba. Na yi riga da na yi magana. Ranar Asabar za a ɗaura aurenka da kai da Ramlat. Tashi ka bani waje, sha-sha-sha wadda bai san ciwon kansa ba. Ya yi magana cikin fushi tamkar zai kai masa duka. Cikin wani irin yanayi ya miƙe yana layi tamkar wadda ya shaye-shaye ya bugu. Baya maganin gabansa sosai, tafiya kawai yake. Bayan fitarsa ne Ammi ta dubi mijin nata ta ce, ko dai yarinyar da kake gaya mini nan ne ya ce yana so? Ita mana, kuma da raina da lafiyata ba zan taɓa bari ɗana ya auri karuwa ba. Baki ɗaya binciken da na yi akan yarinyar ɗin abin da ya nuna mini kenan. Ko jiya sai da na kira Dr. Muktar inda na sa shi yake bincike, ya ƙara tabbatar min da cewar yarinyar ɗin karuwa ce, ita ce wadda muke zargin. To ko bayan raina ban yafe ba idan kuka bar shi ya aure ta. A fusace Aliyu ya fice daga gidan, hotel ya nufa ya kama ɗaki ya sake ya rufe kansa. Wani fili ya nufa, wai firijin da ke wurin ya nufa, gorar ruwa ya ɗauka mai sanyi ya bulbula wa kansa, inda ya ringa bulbula wa kansa haɗi da buɗe wata yana kwankwaɗa. Bai ajiye ba sai da ya ga ya shanye ta tas, sannan ya haƙura ya faɗa kan kujera yana mai da numfashi tamkar wadda ya tseren gudu. Ya fi minti 10 a haka kafin ya miƙe tsaye zuwa kewaye, watsa ruwa ya inda ya ji sanyi, ya sa kayan baccinsa, magungunan bacci ya ɓalle ya kora su da ruwa, ya zauna tamkar mintuna 10 kamar mutum mutumi. Bai fi minti 10 ba bacci mai nauyi ya yi gaba da shi. Sai da ya ɗauki kwana 2 a hotel ɗin nan yana hutawa. Hello Aliyu na, kana ina ne? Ya kike Aisha? Lafiya ƙalau. Ya na ji muryarka kamar baka da lafiya, me yake damunka? Babu komai Aisha, gobe zan dawo insha Allahu. Ya jikin naki, kin je asibiti ne? Ban je ba saboda na ji sauƙi, amma in ka dawo sai mu je tare. Kin fiye taurin kai fa, me yasa kike mini wasa da lafiyarki ne? Kin san yadda nake jin da ke kuwa? Ba haka ba ne, na ji sauƙi ne shi yasa. To kaga in ka dawo sai mu je tare kawai. Babu komai Aliyu na, na ji sauƙi. To, ya su uncle ɗin naki? Sun yi tafiya, an tura su Lagos daga wajen aikinsu da shi da anti. Za su kai sati ɗaya kuma a can. Kaga muna da isasshen lokaci. Kawai ma in ka dawo zan tare in koma gidanka kafin su dawo. Kaga shikenan, daga nan sai mu ci gaba da rayuwa. Dama na gaya wa uncle na zan koma makaranta da zama da kwana a can da ni da ƙawata. Kaga shikenan ka zamo ƙawata. To ki yi amfani da makullin da ke hannunki kawai ki je gidan ki jira ni in dawo. Ok, bye bye. Amma dai jina nake kamar akwai abin da ke damunka ko? Murmushi kawai ya mata ya ce babu komai, ya kashe wayarsa. Hakan kuwa aka yi washe gari da safe.
Ya samu iyayensa da magana. Aliyu, ka ji na gaya maka, in dai ni na haife ka, babu kai babu yarinyar nan. Karuwa ce, kowa ya shaida da hakan, ba ta da kamun kai. Allah kaɗai ya san maza nawa yarinyar nan take mu'amala da su. A firgice Aliyu ya dubi mahaifinsa yana mamakin yadda aka ya san haka akan Aisha. Shin da gaske Aishansa tana bin wasu mazan bayan shi ne ko kuma yaya? Zuciyarsa banda bugawa ba abin da take. Aliyu, bari in gaya maka abin da baka sani ba. Wannan abokin baban nata da take gidan ma shi kanshi saurayinta ne, suna nan suna baɗalar su. Na baka dama ka je ka yi bincike ka shaida mini abin da bincikenka ya nuna maka. Tashi ka bani wuri. Allah ya bada sa'a ga aikinka. Ba za ka gaya mini abin da ke damunka ba kenan? Bari in san abin da zan yi. Ya yi magana yana ƙoƙarin zare bel ɗin da ke jikinsa tare da cewar, za ki faɗa mini gaskiya ko kuma sai na ci ubanki? Oho, ashe dai ya dawo wurinta ne. A tsorace Aisha take ja da baya tare da faɗin, wai ya haka ne Aliyu, me yake faruwa ne? Daga dawowarka, shigowarka fa kenan ka zo ka hau ni da masifa. Ban san me na yi maka ba. A cikin daren nan daga isowanka, wannan shine tarban da za ka yi mini? Wani irin tambaya ce kake mini haka? Ban gane me kake nufi ba. Me zai haɗa ni da uncle kuma? Abokin babana ne fa, saboda haka ban san me kake bayani ba. Ya kake min tambayar ruɗarwa ne? Gadan-gadan yayo kanta ya fara dukan da bel, babu ji babu gani, yana faɗin, ba za ki gaya mini me tsakaninki da shi ba? Ni za ki cuta? Ki rinƙa ha'inta ta? Ni za ki ci wa amana Aisha? Aliyu, ka saurara ka ji abin da zan faɗa ma don Allah. Na shiga uku. Idan har hakan ya kasance, babana kashe ni kawai zai yi. Riƙe bel ɗin ta inda ya sake mata. Ya zabga mata lafiyayyen mari tamkar menene, sai da ta ga wasu taurari, sai da ta zube ƙasa. Sa ƙafa yayi ya take ta tare da cewar, zaki min bayani ko yaya? Da ƙyar ta samu ta rarrafa ta faɗa ɗaki ta rufe ƙofar da ke bugawa ya dinga yana girgiza ƙofar tamkar zai ɓalla ta. Daga ƙarshe ya haƙura ya koma ya zauna a daga cikin ɗaya daga kujerun falon, sai huci yake, ya haɗa zufa saboda bala'i duk da sanyin da yake cikin ɗakin na AC. Ya fi minti 30 a haka, ƙarshe ciro wayar sai hau latsawa ya kashe kawai baki ɗaya, ya nufi ɗakin sa ya wanka, daga shi sai tawul, ya zo falo ya ciro wasu magungunan sa ya ɓalli guda ya watsa a bakinsa ya kora da ruwa. Nan ya fara neman sauran makullan gidan, da ƙyar ya samu wadda guda da ya rage na ɗakin da Aisha ke ciki, ya maida sauran wajen ajiyansu ya ajiye. Kai tsaye ɗakin da take ciki ya nufa, inda ya sa ki ya buɗe. A kwance take bisa makekin gadonsa, bacci take wadda kana kallon zaka tabbatar da baccin wahala take yi, duk a takure take kamar mage. Wata 'yar guntuwar rigar bacci ne a jikinta, gabaki ɗaya shi ma ya tattare zuwa sama. Kyawawan santala santalan cinyoyinta nan sun bayyana. Ya tsura ma kyakkyawan fuskanta ido na tsawon lokaci kafin ya kashe wutar ɗakin, ya hauro gadon, ya jawo ta ya rungume, ya fara shafa ta da sauri-sauri. A tsorace ta farka tana zare ido, da rawar murya ta ce, Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, ba zan ƙara komai ba, ka yi haƙuri. Ya isa, ki yi shiru. Ɗora yatsansa ya bisa bakinta alamar ta yi shiru. Daga nan fa ya ci gaba da abin da zai yi da ita, yana shafa ta haɗi da sinsinarta kamar wata mage. Jin yana ƙoƙarin raba ta da rigarta ne yasa ta riƙe hannunsa tana kuka. Na gaji, wallahi ba zan iya ɗaukar ka yanzu ba. Ka dubi jikina inda duk ka faffasa min jiki, kuma ga baki ɗaya ba ni da kuzarin da zan iya ɗaukan ka. Ka taimaka ka yi haƙuri, ka bari zuwa gobe, na tuba, ba zan iya ba. Kan ta ƙarisa wata magana ya rufe bakinsa da nata ya fara mata wani irin salon kiss. Da ƙarfi ta fisge kanta haɗi da kukan, na gaji, na gaji, ka yi haƙuri, ka taimaka ka bari zuwa gobe. Ba zan haƙura ba, za ki iya gaya min me tsakaninki da wancan tsohon banzan? Ke nake saurare. Kuka take ta kasa masa magana. Daga ƙarshe jawo ta da ƙarfi suka fara kokuwa, da ƙarfinsa ya kece rigar da ke jikinta babu ji babu gani. Tun tana daurewa har ta fara ihu tana neman kuɓucewa, hakan ya gagara. A haka ya ta wahalar da ita. Wajen asuba ya samu ya shige ta, babu yadda ta iya. Da safe bayan sun yi wanka ya yi shirin zuwa aiki ne ya kalle ta a fusace, fuska ba annuri, ya ce, kada na dawo na tarar da ke a gidan nan, tun da kin ce munafuka ce ke, ba za ki gaya min gaskiya ba.
Sai da ya kai bakin ƙofa ya dawo ya kalle ta da kyau cikin wani irin murmushi wadda ya ƙara ƙawata masa fuskarsa da kyau. Wani mugun kyau ya ƙara mata. Na manta ban miki albishir ba, a ranar Asabar mai zuwa ɗaurin aure na da misalin ƙarfe 11 na safe. Wani irin zabura ta yi haɗi da buga tsalle ta jiro gabansa ta sha kwalarsa haɗi da shaƙe wuyan rigansa. Wallahi tallahi Aliyu, kayi kaɗan, baka isa ka yi ka ce za ka min hakan ba, kayi kaɗan. Na rantse da Allah yau ko ni ko kai a gidan nan. Sai dai kawai mafi sauƙi a gare ka, ka kashe ni ka yi tafiyarka, ko kuma ni in kashe ka, amma baka isa ka auri wata ka bar ni ba. Kai yanzu baka ji kunya ba, baka ji kunyan wannan magana ba kake gaya mini wannan baƙar magana mara daɗin ji. Idan ka rena mini wayo to kayi kaɗan. Ni za ka wulaƙanta, ni za ka shammata Aliyu, to baka isa ba, kayi kaɗan. Uban da ya haife ka ma ya yi kaɗan, bare uwar da ta kawo ka duniya su ɗaure maka gindi ka wulaƙanta ni ka ci zarafina, bayan ka gama cin gindina ka ce za ka auri wata. Astagfirullah. Gabaki ɗaya labarin ɗin in dai a yadda ya zo za a tafiyar da shi kan akwai ta babban magana. Wani wawan dukan da ya kai mata a baki ne haɗi da hankaɗe ta, ta zube ƙasa, ta tashi ta tamkar wata mahaukaciya ta nufi kicin. Wata zungureriyar wuƙa lallausa lafiyayya ta ɗauko, kasancewar babu aiki, ba a aiki da ita. Ya tsaya yana kallonta domin ya ga iya ƙarshen haukanta. Ai da gudu ta antayo kansa, ganin da gaske take za ta yanka shin ya hankaɗe ta gefe ta tafi ta faɗi bisa teburin da ke ɗakin ɗin. Tsinin teburin kuwa ya bugi cikinta. Wani irin ihu ta sa mai firgitarwa. Kan ya ankara sai ga jini na biyowa ta kafanta tamkar an buɗe famfo. A tsorace yo kanta yana kiran sunanta. Aisha, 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 don Allah ki tashi Aisha, wallahi wasa nake miki, ina matuƙar son ki, ki yafe mini, wasa nake miki. Ya ɗauke ta take sa ta mota ya asibiti da ita da mugun gudu, bai zame ko ina da ita ba sai FMC. Nan aka amshe ta cikin gaggawa, likitoci suka rufu a kanta cikin ƙwarewa da aikinsu. Tsawon lokaci guda suka ɗauka tsawon lokaci a kanta suna abu ɗaya, amma har yanzu shiru. Tamkar zai tura kai ciki haka yake ji, sai faman Safa da Marwa yake tsakanin reception, wadda tuni ya fice a hayyacinsa har ma bai ma san abin da yake faɗi ba. Likitar ce ta fito fuskanta a ɗaure ta ce musu tana son ganinsa, tana son ganinsa a ofis ɗinta. Wani irin harara ya sakar mata, cikin hargagi yake faɗin, malama ki faɗa min duk abin da zaki faɗa min a nan, ba sai na bi ki ofis ba ko kuma ma ina ne. Amma ki tabbatar ba ce min zaki Aisha ta mutu ba, muddin kika faɗa min haka sai na kashe ki. To cikin rashin damuwa da hargowa da hayaniyan da yake mata ta fara magana, domin kuwa ta kula Aliyun nan ya yaga mata a rashin mutunci. Dama so nake na gaya maka matarka ta yi ɓari kuma mahaifarta ya lalace sakamakon buguwar da ta yi, ba zai ƙara ɗaukar ciki ba, don haka sai an mata aiki na wankin ciki. In ka amince za ka sa hannu, in ka gama shawara ka same ni a ofis. Nan ta wuce ta bar shi baki buɗe cike da gigita na kalamanta. Kuka Aliyu ya fashe da shi da ƙarfi tamkar ƙaramin yaro. Ya cuce shi, ya cuci kanshi, ya cuci 'yar mutane, ya lalata mata rayuwa, ya gama da ita, gashi ya wulaƙanta ta. Baki ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi, a wace duniyar yake ciki, tsabagen kiɗima, yaya zai yi da rayuwarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, ki haƙuri a rayuwa. Babu yadda zan yi, na yi iya ƙoƙarina wajen ganin rashin yiwuwar abin nan, sai dai abin ya faskara. Ban san yaya zan yi ba Aisha, mahaifina ya kasa ya tsare kan haka. Kuma mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, ba yin kaina ba ne, kuma baya magana biyu. Tun da ya ce sai na auri ɗiyar amininsa, to babu wadda ya sai canza wannan ra'ayin. Kin kasa fahimta ta. In dai har auren nan ya zamo dole, zan yi shi. Ai kuwa tarab ta amsa da cewar to in har fa za ka yi aure ya zamo dole ka aure ni. Ashe ta farka ma bai sani ba yake sambatun shi. Dole ne ma ka aure ni mu zamo biyu. In har adalci za ka yi a rayuwarka to adalcin da za ka min kenan. Idan fa baka aure ni ba ka riga ka gama lalata min rayuwata, ka gama da ni. Ka san ina son ka, ina ƙaunar ka. Ta yaya kake tunanin zan iya rabuwa da kai?
Ta ya kake tunanin rabuwa da kai abu ne mai sauƙi? Kai ne farin cikin rayuwata, kai ne jin daɗina, ina son ka yadda nake son raina. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, dalilin da ya sa ma yake ji ba zai iya gaya mata abin da ya faru da ita ba kenan. Hatta cikin da ta yi ɓari ba zai iya gaya mata ba. Aisha, ki kwantar da hankalinki, na miki alƙawarin cewa za mu yi aure, ko ba yanzu ba, kuma ko da ba su amince ba, da yardan Allah za mu yi aure. Ki ci gaba da addu'a kawai, insha Allahu komai zai zama labari. Kin ji Aisha na? A haka ya ta rarrashinta yana ba ta haƙuri har ya samu ta haƙura ta samu sukuni a zuciyarta. Bai ɓoye mata komai ba dangane da abin da likita ya gaya mata. Murmushi kawai ta yi ta fara dariya tana sake-sake a zuciyarta. Lallai kuwa hakan ma wani dama ne na cimma burinta muddin ya yi mata abin da ba shi ba. Me ya same ni kenan? Har yanzu cikina na ciwo da zafi, me matsalar da ke damuna? Kin bugu ne a cikin. Hakan ya sa kike jin zafin. Allah dai ya taƙaita mana wahalan nan, Aisha. Kura masa ido ta yi tamkar mai nazarin wani abu a fiskarsa ko mai son karantar wani abu. Sai da ta yi kwana 2 a asibiti kafin ta samu lafiya har aka sallame ta suka dawo gida. Wani zama suka fara cike da jin daɗi wadda Hausawa suke kira zaman doya da manja. Wadda hakan ya sa duka-duka ne ma nan zan tattara ko matsayina. Sai dai mu haɗu a littafi na gaba, tare suke.